Assalamu alaikum 'yan tsakar gida. Barkamu da wannan lokacin. Ya ci murin saurare. Dan na san na bar wasu na jira da zuba idan wani labari zan kawo musu a cikin shirin Sirrin Zuciya. Musamman ganin tunda aka fara shirin fashin kwana ɗaya nake kawo labari. Wanda hakan zai sa wasu yi tsammanin cewa duk bayan kwana ɗaya labarin zai dinga zuwa. To idan na ce kullum kullum labarin Sirrin Zuciya zai dinga zuwa, kullum ɗin ma zai zo. Domin ko sai tattado min da labarai ake domin karanta a cikin shirin na Sirrin Zuciya. Wanda yanzu haka ba zan ce ga adadin labaran da aka turo min ba. To amma kuma 'yan kwanakin nan sabgogi sun haɗe min ga kuma ne na azumin watan Ramadan, wanda shine dalilin ma da ya saka ba za mu karanta Nobel ba sai dai wannan shiri da muke dan kawowa domin dai kar a zauna haka. Sanin kowa ne irin hidindimun da ke cikin watan azumi wanda lokaci yake karanci. Hakan yasa har a babbar tashar mu bana samun damar yin aiki. Amma a yau dai nace komai dare zan samu labari mara tsayi a cikin tarin labaran da aka aiko, domin dai na san akwai inda kowace rana sai sun duba domin su ga wani labari za a kawo. To ga wanda suka zauna suna zaman jira su yi haƙuri. Amma kuma shirin Sirrin Zuciya ba shiri ba ne da zai dinga zuwa kowace rana ko kuma duk bayan kwana ɗaya. Sai da na samu isasshen lokaci a cikin wannan watan. Idan kuma watan ya wuce muka dawo karanta novel, zai zama da cewa sai ranar hutu za a ke kawo shirin. Domin na ga cewa shirin ya samu karɓuwa a gare ku. Ba ga haka ina mai ƙara baku haƙuri domin ba kowane labari da aka aiko za mu karanta ba. Akwai labarai da dama da aka aiko inda gama garin labari ne, ma'ana matsaloli ne bayyananu da a gidan kowa da akwai, wanda nake ganin kuma ba a shiga sarƙaƙiya da zafin kai na rashin mafita ba. Idan muka ce irin wannan labaran za mu ke kawo, tabbas za su ginshe mu. Domin bayan da za a zauna ina baku labarin cewa na ga saurayi ina so amma na kasa gaya masa, ku bani shawara ta wace hanya zan biyo. Ban jin cewa labarin nan zai ɗauki hankali. Ko kuma ina da matata ba ta kyautata min ko tana ɓata min, in sake ta ko kan in sake ta. Duk wanda ina ganin matsaloli ne gama gari, wanda babu abin al'ajabi ko cakwakiya ko ɗaurewa kai a cikin su. Don haka wasu nakan ba su shawara ni da su, wasu kuma in na karanta bana samun damar komawa ta kansu, da fatan za su yi min afuwa. Tun a farkon sanda za mu fara shirin na ba da sanarwar cewa idan ka san labarin ka ba mai ɗaukar hankali ba ne ko kuma ba mai sarƙaƙiya da cakwakiyar neman shawara ba, zai fi kasance a sashen tsokaci domin ba da shawara. Domin muna so ne duk labarin da za mu karanta ya kasance ya ba da mamaki ko al'ajabi ko an samu wani darasi da za a ɗauka a cikinsa. Da fatan masu matsaloli Allah ya warware musu. Baya ga haka akwai saƙonni da na samu daga 'yan uwa 'yan tsakar gida, musamman akan 'yar uwa da muka karanta da take fama da shedanu, wanda take tsananin buƙatar aure har hakan ya kai ta gaban bokaye, wanda ina jin shine labari na ƙarshe da muka karanta a cikin shirin. To 'yan uwa da dama sun nemi haɗa su da ita, za su ba ta gudunmawa ta hanyar haɗa ta da malaman da babu shirka waɗanda suke da tabbacin za su yi mata maganin matsalar ta. To amma kuma na yi ƙoƙarin neman lambar ta, saƙonni sun yi yawa. Ina so ma in ji ra'ayinta game da shawarwari da aka bata, amma ban samu ganin ta ba. Da fatan idan Allah ya sa ta ji wannan shiri kuma tana da sha'awar haɗuwa da waɗannan da suke son haɗa ta da masu magani, ta yi magana, ni kuma sai in haɗa ta da su, da fatan Allah ya sa a dace. Baya ga haka mutum biyu zuwa uku sun min magana akan wannan baiwa Allah da ta samu matsala da mahaifiyarta, wacce muka karanta labarin da ta samu haihuwa ba tare da aure ba. Da farko akwai wata 'yar uwa da tun sanda ta ji labarin, ta so a ce ta samu magana da ni, domin a gaya mata cewa ita ana ta ra'ayin shi ne kar ta sanar da mahaifiyarta. Ta rufe asirinta ta yi aurenta, a sanda duk ya gane sun riga sun zama ɗaya sun shaƙu da mijin. Wala Allah zai iya haƙuri ya ci gaba da zama da ita. Ita kuma yarta ta yi alƙawarin cewa za ta karɓe ta ta riƙe a hannunta, ba tare da asirinta ya toni ba. Ta kuma yi alƙawarin za ta riƙe 'yar tsakani da Allah har zuwa girmanta. Idan zamanta a Saudiya ya ƙare za ta dawo Najeriya ma za ta nemi izininta. In ta ba ta dama za ta taho da ita har Najeriya. Idan kuma ta buƙaci ganin 'yarta za ta haɗa ta da ita. In ta so ma karɓar 'yarta a kowane lokaci take buƙatar karɓar 'yarta za ta ba ta ita. Ita dai kawai tana son ta rufa mata asiri da kuma riƙe mata 'yar. Sai dai kuma a lokacin da saƙon ta ya iske ne, ina 'yar uwa har ta riga ta yi magana da mahaifiyarta ma, asirin ya riga ya tonu, wanda zai aure ta ma ya san halin da ake ciki. To amma duk da haka dai da na gaya mata halin da ake ciki, ta ce a dai ƙara tuntuɓar ta, in ta yadda za ta ba ta 'yar ita kuma za ta karɓa. Bayan ita ma mutum biyu zuwa uku sun min magana akan cewa suna buƙatar karɓar 'yar. To, amma ina ganin dai daga mawuya, tunda komai ya riga ya bayyana, mahaifiyarta ta san cewa ta taɓa haihuwa, wanda zai aure ta ma ya sani. Ba na jin cewa tana da buƙatar ba da 'yarta, amma idan har tana da buƙata, ita ma za ta iya ƙara yi min magana domin haɗa ta da masu neman wannan buƙata. A ƙarshe ga wani ɗan gajeren labari da muka samu daga wata 'yar uwa 'yar tsakar gida. Duk da dai labarin nata ita ma babu daɗin ji. Ya subhanallah. Tabbas na fahimci a cikin wannan rayuwa babu abin da yake saurin halakar da ɗan adam irin kuɗi da kuma buƙata ta farji da farji. Wanda tunda muka fara wannan shiri zaka ji kowa ya tashi ba da labarin, zaka ji cewa sha'awa ce ta kai shi ta baro shi har ta saka shi a cikin halin da na sani. A nan ma dai ga labarin wata 'yar uwa da ta aiko mana ta shiga cikin irin wannan hali na da na sani. Inda ta fara ba mu labarin ta kamar haka. Assalamu alaikum yaya na, barka da wannan lokacin. Suna na Balkisa, ni 'yan Nijar ce amma yanzu ina Algeria. Mun yi auren gida ne da mijina, babana da maman shi uwa ɗaya uba ɗaya suke. Aka ɗaura auren mu da tare a gidan iyayen shi. Bayan wata ɗaya da aure ya taho Algeria ya bani da ke ni ina karatu. Sai bani da mahaifiyarsa. To ita mahaifiyar tasa tana da wani jika, matashi ne. To da yake akwai terrace a saman gidana. Wani sa'in ina wanka a gurin, sai shi yaron ke zuwa yana leƙa ni. Tun ban sani ba har wata rana na gan shi, raina ya ɓaci. Na ji na kai ƙarar shi gurin kakarsa, amma sai cewa ta yi wai ƙazafi ne wa jikanta. Haka ya so ya zama fitina ne fushi na tafi gidanmu. Daga baya aka sasanta aka yi masa faɗa, ni kuma aka bani haƙuri na koma. Bayan wani lokaci ashe bai daina ba, sai ya ci gaba da zuwa yana leƙina in ina wanka. Tun ban sani ba har na gane ya ci gaba da leƙina.
To a lokacin ga ni amarya ga miji baya gari, kuma na san ko ƙarshe na kai ma ba nasara zan ci ba. Sai shedan ya galaba a kaina, wani tunani ya darsa a zuciyata. Kawai sai na nuna masa wannan karan ban damu ba dan ya gani. Tun yana laɓewa, da ya ga bana damuwa sai yake shigowa kai tsaye, haka ya fara ɗaukar hankalina, ni ma na biye masa ya fara taɓa ni. Dan gaskiya ina buƙatar namiji a kusa da ni. Shi kuma mijina tun bayan wata ɗaya da bikin mu da ya tafi sai dai mu magana da shi a waya. Haka dai har na saki jiki da wannan saurayi ya fara amfani da ni. Gaskiya shine wanda ya fara sawa na ji ni a cikakkiyar mace dan yana yi min yadda nake so, yana biya min buƙatata. Haka na saki jiki da shi, duk sanda nake buƙata nake neman shi. Wani sa'in ma ko period nake sai ya sa condom ya yi amfani da ni. Shi kuma mijina na can an daka mu da son wannan yaro. Wata rana muna tare a ɗaki na muna yin abin da muka saba. Sai kakarsa ta shigo ta iske mu. Mun shiga firgici sosai. Sai na zata aure na ya zo ƙarshe, amma sai aka tara manya aka yi mana faɗa. Aka ja mana kunne, amma shi mijin ba a sanar da shi ba, da ke baya gari sanda abin ya faru. Haka dai aka ja mana kunne muka nuna mun tuba, kuma hakan ba za ta sake faruwa ba, sharrin shedan ne. Amma kuma mu daina ba har na shekara 4 da aure. Sai mijina ya aiko aka ɗauke ni na dawo garin nan. A zatona shikenan na fita daga wacce rayuwa tunda na dawo kusa da mijina. Ashe da sauran tsalle. To dai kinan da hutu da jin daɗin da nake samu fiye da inda na baro, ga hutu ga kayan marmari da na more rayuwa. Ga kuma wancan saurayi ya saba min da abin da muke, sai na ji na takura, sha'awa tana yawan damuna. Ba da aiki sai tunani. Sai kuma na iske shi mijin nawa bana gaban shi, aikin shi ne kawai ya saka a gaba. Wani sa'in sai na takura shi na masa dole yake kwanciya da ni. Kuma shi ma ba wani samun gamsuwa nake ba. Wani zubin sai mai wata guda ko sati 3 bai neme ni ba. A haka ne nake ta haƙuri har ya zo ya ƙara aure, haka muke ta haƙuri. Ko da na samu kwanciya da shi baya wani jimawa bana samun gamsuwa. Ana nan sai abokiyar zama ta mahaifiyarta ta rasu, ta tafi gida. To dama in tana nan ne take ɗebe min kewa. To yanzu na koma ni kaɗai ce sai kaɗai ce, in na zauna ni kaɗai sai in ji sha'awa tana damuna. Ana nan wata rana sai wani ma'aikacin jirgi da muka taɓa haɗuwa a jirgi. Ashe shi ya gani yana sona. Ban sanya aka yi samu namba ta ba sai wata rana ya kira ni. Ya bayyana min kansa. Yake tambaya ta ko ina da kaya ko saƙo. Na ce masa bani da kaya, sai magani da na sa a kawo min daga gida. Kusan wata 3 da ba da saƙon ban gan shi ba. Da ke shekara ta 10 da aure ban taɓa samun haihuwa ba, shi yasa nake son maganin haihuwa. Sai ce idan maganin haihuwa ne shi ma yasa za a kawo masa. In so idan an kawo masa sai in zo in karɓa. Haka kuwa aka yi, bayan wasu kwanaki ya kira ni ya ce an kawo in zo in karɓa. Na ce to, na shirya na je gidansa. A taƙaice mutumin nan ya bujuro min da buƙatarsa, ni kuma ga halin da nake ciki, kawai sai na bashi dama. Daga lokacin mu kulle muna tare da shi, ba abin da baya yi min, kuma ba abin da nake nema in rasa daga gare shi. Ban taɓa nadama kasancewa tare da shi ba yaya, har yanzu muna tare da shi saboda ba zan iya barin shi ba. Shi kuma mijina dan uwana ɗin nan baya iya biya min buƙata. Tun san da yaron nan ya koya min sha'awa da yawa, ya zama bana jin gamsuwa da mijina. Ya zama ina da ƙarfin sha'awa sosai. Ku bani shawara ya zan yi da halin da nake ciki. Ko na ce zan bar abin da nake riƙe mijina, to shi ba ni bace a gaban shi, aikin shi ne kawai. Wani zubin sai na matsa masa har da kuka kafin ya kwanta da ni. Kuma bana son gamsuwa da shi, wanda wannan shine dalilin faɗawa ta wannan halin. Ya zan yi? Wannan harka ina son bata, amma ko na ce zan bata babu nadama ko guda a cikin raina. Ya zan yi fita daga wannan halaka? Ku taimaka ku bani shawara ƴan uwa ƴan tsakar gida. Duk da kai yayana idan kana da shawarar da zaka bani kai ma ka bani. Nagode. To, ƴan uwa, ni ma na zama daga cikin masu ba da shawara bayan aiki na karanta labari. Tunda kowa zai rubuta labarinsa zai ce ni ma na ba da tawa shawarar. To a nan dai abin da ya fara jan hankali na ga wannan labari nata shine furucinta na cewa bata nadama. Yanzu a ce dan adam yana aikata laifi amma kuma baya nadama? Sai dai kuma rashin nadamar da bata yi ya saka tana cikin damuwa. Idan na fahimci ƴar uwa a bayananta, ta san abin da take aikatawa laifi ne kuma tana cikin halaka. Amma a cikin zuciyarta bata jin nadama. Ko ta ce za ta bar abin da take bata san da za ta iya tafiyar da rayuwarta da wannan ƙarfin sha'awa da yake damunta ba. Ga kuma mijinta baya biya mata buƙata. To, da farko dai ƴar uwa, ita damun nadama tana daga cikin sharaɗi ne na tuba. Idan har ba jin nadama to baki shirya tuba ba. Dole sai kin ji a ranki cewa abin da kike aikatawa laifi ne kuma kina da na sanin aikata shi. Sannan kuma da kyakkyawan ƙuduri da alƙawarin cewa ba za ki ƙara aikata laifin da kike aikatawa ba. Kuma dole ne sai kin nisanci mugayen ayyukan da kike aikatawa. Ma'ana ki ƙaurace duk wani namiji da ba muharramin ki ba ne wanda zai iya zo miki da zance na fasikanci. Haka shine kin daura ɗamarar tuba. Idan baki sani ba ki sani, kina aikata ɗaya daga cikin mafi girman zunubi, domin zina tana daga cikin manyan zunubai a gurin Allah, wanda a yanzu idan da zaki mutu ba tare da kin tuba ba kuma ki wuta ce, wa iyazu billahi, ba ma miki wannan fata. Dan haka kamar yadda kika faɗa kina cikin halaka mabayyaniya. Da farko dole ne ki ɗauki mataki, ki tsaya ga mijinki, ki masa magana ki da shi ku fahimci juna, ki tabbatar masa da cewa ki fa ba ki gamsuwa da shi. Ba laifi ba ne in kin bayyana wa abokin zaman ki cewa ba ki samun gamsuwa daga abin da yake miki. Idan ya zama da larura ce take damun sa, ki taimaka masa ko shi ya dage nemi magani. Wanda ba laifi ba ne ke kanki ki samu masa magani ki bashi da za ta magance masa wannan matsala. Domin ko idan har yana tare da wannan matsala, ke kuma ba za ki fita daga cikin wancan hali da yake ciki ba. In ya kasance cewa ba larura bace, haka yanayin sa yake cewa baya iya gamsar da ke. To shari'a ta baki damar ki kashe auren ki nemi wani ki aura. Domin ko zaman zai kasance da cutarwa, wanda gashi har ya kai sanadin ki fadawa cikin wannan mugun hali. Dan haka a taƙaice shawara ta shine ki fara tuba. Ki fara yanke alaƙa ki da wannan fasikin mutumi mara tsoron Allah da yake iya tarayya da mata aure, wa iyazu billahi. Matar da ba ta saba iya keɓewa da ita ya kwanta da ita ba tare da tsoron Allah ba. Subhanallah. Lalle ƴar uwa ya kamata ki nisanci wannan mutumi. Sannan kuma ki tunkari mijinki da matsalarki cewa ya nemi magani.
Idan har Allah ya sa ya samu magani ya fara biya miki buƙatar ki, falillahi alhamdi. Idan kuma ya ki fahimta ki ko ya nuna ɓacin ransa ko ya kasa fahimta ki domin ku daidaita wannan matsala, to kina da damar da zaki iya neman waliyansa ki kai ƙararsa akan cewa ga matsalar da yake fama da ita, cewa ba kya samun gamsuwa da shi. Babu kunya a cikin wannan al'amari. Ko su tilasta shi ya nemi magani ko kuma za su iya raba auren. Wanda ke kuma kin samu damar da zaki je ki nemi wani, kuma muna fatan Allah ya haɗa ki da daidai ki wanda zai iya gamsar da ke yadda ya kamata. Baya ga haka, ki dage da istighfari musamman a cikin wannan wata na azumi. Ki ta istighfari da tuba da miƙa lamarin ki ga wurin Allah. Na tabbata Allah gafurur rahim ne, zai iya yafe miki. Da fatan Allah ya yafe miki, ya yafe mana gaba ɗaya. Ya kuma sa miki tsoron Allah da nadama a cikin zuciyarki, san cewa ba a cikin ƙaramar halaka kike ba. Domin duk wanda aka ce yana kan aiki irin na 'yan wuta, wanda a yanzu idan ka mutu Allah yana fushi da kai wuta zai saka ka, ba a cikin ƙaramar halaka yake ba. Da fatan Allah ya yafe mana. Ina mai ƙara ba ku haƙuri idan kun aiko labari ban karanta ba, domin labaran suna ta ƙara yawa tunda muka fara wannan shiri. Kuma ga mun rabin azumi, da kuma azumi ya wuce za mu fara karanta novel. Sai dai labarin Sirrin Zuciya zai dinga zuwa sau ɗaya a duk sati. Sai mun ƙara kasancewa da ku idan na ƙara kawo wani labarin na wata 'yar uwa da ke buƙatar shawara. Naku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.